Cikin shekara 2 nan mutane sun galabaita, an kai ƙarshe. Abinda muke tsoro shine anarchy. Anarchy shine ma'anan kowa ya ce zai kare kanshi. In ya ce kowa ya ce zai kare kanshi, kowa zai ɗauki bindiga, shi kenan kuma ƙasa ta birkice. Domin in inda abu ya ci gaba haka, za zuwa kowa ya ɗauki bindiga. To za ka jira kidnapper ya shigo gidanka ya kidnapping ɗinka don baka da bindiga? Kai ma sai ka ce a ma mu nemo bindiga. To in lokacin da jama'a suka ce mu ma mu nemo bindiga, shikenan anarchy ya zo. La shar'iyya, ba shari'a. Sai mu koma irin Libya, wani Allah ya tsare mu, ko mu koma irin Syria, Allah ya tsare mu, ko mu koma irin Yemen, ko mu koma irin Somali. Kuma shi suke so mu koma. Me yasa ƙasar mu cike take da arziki? Daga zinari can, sai menene, azurfa can, sai komai da ka sani. Kun ga albasan nan ma ta fi gwal, ko ba haka ba? To ina ke noma albasa? Arewa. Albasan nan ta ishe mu. To ba su mu zauna lafiya. Kuma in an ci gaba haka, za su rage yawan mu. Dan yawan da muke takama da shi duk zai kare wurin me? Wane ya kashe wane. To kun ga kenan ba maganan a yi ma shugabanni gori ba ne, ya wuce gori. Magana a haɗa kai ne, su ma hankalinsu ya dawo. Mutane cewa president bai jin, wai bai jin magana. Ni yanzu na gane ba wai president bai jin magana ba, har manyan nan mu ba sa jin magana. Domin ina kwamandojin sojojin gaba ɗaya, ina suke? Su taru mana su magana ina akwai matsala. Ina shugabannin ƙasa na da? Su haɗu mana. Ina sarakuna mana, su haɗu, kowa ya mance da kujerar shi, kai magana, in an ci tsaye gaba komai. Malamai, matsalan malamai, malamai tun da suka ji zaƙin kuɗin kamfen, to akwai babban haɗari ga malamai yanzu. Malamai akwai babban haɗari domin sun ji zaƙin kuɗin kamfen, don yana zuwa ne miliyoyi. Yanzu aka turo min wani kaset, malami ɗan Izala yana cewa ba mu taɓa gani inda malamai suka zama agent na party ba kamar wannan karo. Me kai ku can? Ana can ana bidi'a, kun shiru. Me kuka koya wa mutane addini? Bafulatani ya zo a ce ka iya Fatiha, bai iya ba, ka iya, bai iya ba, shi yasa yake sata. Ya kamata kuna can kuna koya mai Fatiha ne, ba kuna wurin 'yan siyasa suna ba ku kuɗi ba. Me za ku da 'yan siyasa? Sannan kuma in ka bi wannan ɗan siyasa, wani zai bi wannan ɗan siyasa. Ku duba malaman Kano dai, wannan suna can, wancan suna can, ko ba haka ba? Don sun ji zaƙi, zaƙin kuɗin siyasa. To su ne za su yi shugabanni magana? Ana kashe mutane ba su yi magana ba. Sai bawan Allah ya fito ya ta magana, ana cutanku, ana kashe ku, ana kaza, ga makarantu lalatattu, komai ya lalace. Bawan Allah ya fita a kama shi, sannan kuma malaman suka yi shiru, suka yi ba ku san ba wani abu. Saboda haka malaman sun zama muna matsala yanzu, su kansu sun zama addicts, kamar mutane ne da suka saba da cocaine. Shi yasa kullum nake ga muku, wannan mimbari ku bari za mu zo mu karanta. Ba a yi wa shugabanni addu'a a kan nan, sai dai a dunkule, ba a fata shugaban salatin, bid'a ce. Addu'a lis salatin bid'a. Sai da yi ma al'umma gaba ɗaya da shugabanninta gaba ɗaya, al'umma, ba tare da ka ce wane ba, domin kan siyasa ta shigo cikin ɗakin Allah. To yanzu wannan ƙungiya da aka yi ta domin kiran mutane zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama ƙungiyar campaign. Wallahi mutane da yawa sun sha gaya mun, kaga mutanen nan naku fa sun zo sun ce wai mu ba su kuɗi za su mun campaign.
Wani a cikinsu ya ce mun, sai na ce musu, kai wane ɗan state kaza, kai wane ɗan state kaza, ni ɗan state daban, ku ne za ku zo state ina ku mun campaign? Da muka yi da'awa, an fara jin daɗin kuɗin siyasa, shi yasa ba iya magana. Su kuma sakura kujera ce, duk sarkin da ya yi abin da ba sa so shi kenan sa shi da gwamnan shi, cire shi,